Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa badu. Yan uwa masu sauraron mu, ine muku gaisa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kamar yadda muka faɗa, muka ce al'allamatul Albani ya kawo fuska ta ɗaya. Fuska ta biyu shine cewa wannan zancen da waɗannan mutanen suka faɗa ya lizimci idan aka ce duk hadisin da sahabi ɗaya suka ruwaito daga annabi zuwa mutum tara ba za a kafa hujja da shi ba a babin aƙida, saboda ba mutawatiri ba ne. To yanzu dole sai an yi watsi da ɗaruruwan hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sahabbai suka ji daga gurin shi, daga ciki shine hadda hadisin innamal a'malu binniyati, hadisin Umar ɗan Khattab. To shine sai ya ba da misali na farko, ya ce amsa ta farko. Na farko, wa'annan mutanen su da suka kafa wannan ka'idar. Wannan ka'idar fa ita ma fa ba fa hadisi mutawatiri bace, sannan ba aya bace wacce take wato qat'i subut qat'i dilala kamar yadda suka ba da wannan ka'idar. Ke kenan. Sannan sai ya ce wasu sun yi ƙoƙarin ba da amsa cewa sun kafa hujja da Allah ya faɗi cewa in yattabi'una illa banna wa inna banna la yughni min al-haqqi shay'a. Sai shine ya ce to annabin da aka saukarwa da wannan ayin, shi kuma aka saukarwa da cewa kaga Allah madaukakin sarki cikin ayin da ya ce wal takum minkum ummatun, al'umma ɗin nan ko mutum ɗaya ko biyu kamar yadda zai zo ya bayani aka samu wanda za su ɗauki saƙon manzon Allah su je su isar, su yi umarni da kyakkyawan abu su hana. Waɗanda za a isan musu da saƙon ba sa cewa in sun zo to tunda ku da kuka zo adadin ku bai kai mutawatiri ba daga mutum 10 abin da ya sama, to ba za fa mu karɓi wannan hujjar taku ba ta cewa ku wannan abin da kuka zo da shi addini ne, ko kuma a'a abin da kuka zo isar mana sai in ya zamanto ya wato karɓi in ya shafi aƙida to ku zama mutawatirai, in bai shafi aƙida ba hukunci kawai za mu karɓa daga gurinku. Shine ya kafa hujja da ayin wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, sai ya ce falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, cewa ta'ifa yana farawa daga mutum ɗaya abin da ya sama a lugar larabci. To da ya kawo, sannan ya kawo hujja da ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Na bu gurare ya fi gurare 15 inda al-Imam al-Qurtubi yake mai da martani cikin tafsirin shi, duk inda ya kawo sai ya tsaya saboda mai da martani kan wannan matsalan. Sai kaji ya ce to a cikin wannan akwai tabbatuwar cewa an mutum ɗaya ya kawo labari ana karɓa. Ɗaya kenan. To sannan ya kawo hujja cewa kafa hujja da wannan ayar cewa dole a fassara ta tafsirin da yake sahihi, shine abin da ake nufi da zato a cikin wannan ayin da in yattabi'una illa banna, azzannu almarju ake nufi ba azzannu raji ba. Shi kansa fiqihu ai ana kiransa furu'uz zanniya. Shin gaba ɗaya fiqihu, shin ana nufin zaton da yake yana da rinjaye? Idan zaton abu yana da rinjaye, sunansa ilimi ko sunansa ba ilimi ba? Sunansa ilimi. Saboda haka wannan shine. So wani shi ya ɗauka in an ci abu zato, to sai ya ɗauki irin waɗannan ayoyin sai ya tamammakawa da ma'anan ainihin wato zato, kaman wa ma kana hadal qur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqan ladhi. Irin waɗannan ayoyin da ake maganar zato sai mutum ya ɗauka sai ya tamammakawa, a yayin da su kuma zaton da mushrikai suke kai zato ne da ya gina akan son zuciya da wasu manufofi. Shi yasa Allah ya fito da abin cewa in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwal anfus, zato ne wanda yake ba mai rinjaye ba. Shi kuma zaton da malamai suke magana a zannun raji shine muka ba da misali muka ce akwai abubuwan da asalin su ba tabbas ba ne, amma ta'amulin mu da su yau da gobe ya sa kowa ya yadda cewa tabbas ne, haka kuma aka gina rayuwa, haka ake tafiya. Saboda wallahi duk wanda ya hau mashin in ya ba shi da tabbas birki ba zai ci ba, wallahi ba zai warwaro shi ba. Wanda ya hau mota daga nan wai yadda aka yi sabon titin nan zuwa Kano, motar da duk kasan in an taka birki zai shanyi, wallahi ba za ka yadda ka hauta ba. To ballantana uwa uba a ce maka jirgin sama ko jirgin ƙasa.
To amma abin da suke faɗa, suke cewa zai yiwu idan mutum ɗaya ya ruwaito a samu kuskure, ai zai yiwu idan an hau jirgi ya samu matsala, zai yiwu in an taka birki ya cinye, zai yiwu in ka kai matarka asibiti a mata operation a samu matsala. Amma duk wannan zai yiwu zai yiwu fa bai hana su shiga mota ba, bai hana su hawa jirgin sama ba, bai hana su hawa mashin ba. To yadda kake cewa zai yiwu, ai sai in ya yiwu ne ake gina hukunci. To da wannan zai yiwu ɗin ka bari sai in ya yiwu ɗin an samu kuskure daga wanda ya ruwaito, to lokacin sai a gina hukunci. Amma bai yiwu ba kana cewa zai yiwu, daidai yake da mutane za su hau jirgi ka ce masu kar su hau saboda zai yiwu a iya samun matsala. Daidai suke ka ga mutane za su hau mota su yi tafiya ka ce musu kar su hau mota, a ce mai dalili, ka ce saboda zai yiwu za su iya hawa mai za a iya samun matsala. Da zai yiwu zai yiwu kake ginawa. To shine sai ya kawo wajahi na farko, sai ya ce amsa ta biyu, law kana hunaka dalilun qat'iyyun, da akwai dalili yanke, ala anna al-aqidata la tathbutu bi khabar al-ahad, akan cewa aqida ba ta tabbata idan mutum ɗaya jiyo saƙo, kama yaz'umuna, kamar yadda suke faɗa, nasarraha bidalika sahaba, da sahabbai sun faɗi wannan ƙarara. Da a ce bai yiwa idan an jila mutum ɗaya ji saƙo daga wajen annabi isar da shi a karɓe shi a matsayin saƙon Allah, to da wanda za su fara musun wannan cewa ba zai yi ba su ne sahabban manzon Allah. Walama khalafa fi dhalika man sayati zikruhum min al-ulama'i, da wato sun saba wannan wa'inda ambatan su zai zo daga cikin malamai, li'annahu la yuqalu, domin abu ne da ba zai yiwu ba a hankali, an yunkiru ad-dalalata al-qati'a, si inkarin abin da yake dalala ce wacce take yanke, aw takfa alaihim, ko kuma wannan matsalar a ce ta boyo gare su, limahum alaihi min al-fadli, saboda abin da suke da shi na falala, wattaqawa, ga tsoron Allah, wasi'atil ilmi, ga su sun fi kowa yalwar ilimi. Wannan inda matsala ce da ya kamata ta zama addini, farkon wanda ya kamata su fara fahimta ta su ne sahabbai. Su ya kamata su fara gano cewa ba a karɓan hujjar mutum ɗaya wajen isar da addini. Fa mukhalafatuhum fi dhalika akbaru dalilin, to saba musu a cikin wannan shine mafi girman dalili ala anna hadal qawla, akan wannan zancen, au hadhihi al-aqida, ko ita kanta wannan aqidan, fi hadith al-ahad, a cikin hadith al-ahad, ghaira qat'iyya, ita ma wannan aqida ba qat'iyya bace, zanniya ce ko fi hadhihi al-ahad zanniya ghaira qat'iyya, cewa wannan ita kanta wannan aqidar zanniya ce ba qat'iyya bace. Ita ma aqidar nan gina ta cewa ba za a karɓi hadisi ba a baban aqida sai ya zama mutawatiri, ko aya sai ta zama qat'iyyud dilala, to ita ma wannan din zanniya ce. To shine sai ya ce hatta law walau fudida, a kaddara ma, hatta a kaddara cewa annahum muqti'una fi akhdhihim bi hadith al-ahad, cewa malamai da za su yi kuskure wajen karɓan hadisin ahad. Fa kaifa wa humul musibuna wa mukhalihum min ulama'il kalam wa muqalliduhum humul muqti'una kama sayati bayanu. To ta yaya ma hakan zai yi bayan su suka yi daidai, wayanda suka saba musu min ulama'il kalam, malaman kalam da wayanda suka yi taqalidi da su, su ne wanda suka yi kuskure. Saboda haka mai saurare ya fahimci asalin wannan matsalar, masu ilmul kalam su suka shigo da malaman musulunci wannan abin. Daga nan ya shigo ya tasirantu ga wasu malaman usulul fiqh. So in malamin hadisi yana maganan ilimin mutawatiri da khabaru ahad, abin da yake faɗa daban, ba yana nufin bambance su ta fuskar wannan za a karɓe shi a babin aƙida ba, wannan ba za a karɓa ba. Wanda duk ya koma cikin littafin al-Imam al-Bukhari, babu ya buɗe musamman na cewa wajibcin karɓar labarin mutum ɗaya a addini, wanda ya nuna wannan haka. To wannan ita ce fuska ta biyu da ya kawo wajen ba da amsa akan wannan ƙadiyyar. Sannan sai ya ce alwajhu salisu, fuska ta uku, anna hadha alqawla, wannan zancen, mukhalifun li jami'i adillatil kitabi was sunna, ya saba ma dukkan dalilan alqur'ani da sunna, allati nahatajju, wanda muke kafa hujja na hannu wa iyahum jami'an, da su ga baki ɗaya, biha Da ita ala wujubil akhdhi, akan wajibcin riƙo, bi hadithil ahad, da hadithil ahad, fil ahkam shar'iyya, a cikin hukunce hukuncen shari'a. Wadhalika li umumiha wa shumuliha, saboda gamewar shari'ar musulunci, lima ja'a bihi rasulullahi an rabbihi, saboda abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, sawa'un daidai ne, kana aqidatan aw hukuman, aqida ne ko hukunci. In dai annabi ya zo da abu daga wajen Allah, to karɓar sa ake, aqida ne ko hukunci. Wa qad sabaqa dhikru ba'd al-ayati dalla, ya gabata ambatan wasu ayoyi wacce take nuni ala zalika, akan wannan, fil wajhi thani, a fuska ta biyu. Wa qad istaw'abaha al-imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kuma al-imam Shafi'i ya game wannan da bincike, fi kitabihi, a littafinsa ar-Risala. Gashi can shine al-Umm, gashi can shine wancan ko, gashi ta littafin al-imam Shafi'i. Ina jin wani yana ma al-imam Shafi'i ƙarya, ya karanto wani larabci ya ce wa al-imam Shafi'i ya faɗa cikin ar-Risala. Ta yi ba mamaki a rubutun wani ya gani ya ce al-imam Shafi'i ya faɗa, shi kuma ya kasa zuwa ya je ya bincika al-imam Shafi'i ya faɗa ko bai faɗa ba, sai kawai ya nakalto ya ce al-imam Shafi'i ya faɗa. Duna wato a falyuraji'ha, mutum ya koma can, man sha'a, wanda ya ga dama. Sannan ne ce wace waraji aida lil ala zalika awwal risalatina as-sabiqa al-hadith hujjatun bi nafsi, ka koma cikin wannan zaka gani. Sai ya ce fa takhsisu hadhihi al-adillati, keɓance wa'annan dalilan, bil ahkami, a ce sun shafi hukunce hukunce, dunal aqaidi, banda aqida, takhsisun biduna mukhassasi, yin takhsisi ne ba tare da takhsisi na shari'a ba. Duk wanda ya ce za a kafa hujja da hadisai mutawatire a babin aqida ko ayar da take qat'i subut qat'i dilala, to yana buƙatar wannan taksisin da ya sai ya kawo nassin da ya taksisin. In babu nassi, to maganar sa maganar banza ce, a ajiye ta kawai. Wadalika batilun, wannan kuma banna ne. Wa ma lazimahu minhu batilun fa huwa batilun, duk abin da banna ilzimce shi, to wannan abin shi ma banna ne. Alwajhu rabi'u, fuska ta huɗu, anna hadha alqawl almadhkura, wannan zancen da aka ainihin wato ambata, laysa faqat, ba wai bai kasance ba kadai, lam yaqul bihi sahaba, sahabbai ba su faɗe shi ba. Bayan kasancewan wannan magana fa sahabbai ba wanda ya santa, bal huwa mukhalifun lima kanu alaihi radiyallahu anhu, kai ya ma saba ma abin da sahabban ke kai. Abu biyu, sahabbai ba su san da wannan ba, cewa idan annabi ya faɗi abu za a karɓe shi ne ta fuskar hukunce-hukuncen shari'a, abin da ƙudurin zuci za a yi ba za a karɓa ba, ba su san shi ba. Ɗaya kenan. Sannan bayan ba su san shi ba ko, sannan ya ma saɓawa abin da su sahabban suke kai. Fa inna mu ɗin nan, in ji malam ya ce, ala yaqinin, muna kan tabbas, annahum kanu yajzimuna, suna yin yanki, bi kulli ma yuhaddithu bihi ahaduhum, da duk abin da ɗayansu zai ba da labari, min hadithin, daga hadisi, an rasulillahi, wanda ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walam yunqal walam yanqul ahadun minhum walam yaqul ahadun minhum, ɗaya daga cikin su bai taɓa cewa ba, liman haddathahu, ga wanda ya karantar da shi hadisin annabi, an rasulillahi, daga annabi, ya ce khabaruka khabar wahid. In wani sahabi ya jiyo magana daga annabi ya zo ya faɗa ma wani, ba taɓa samu wani sahabi ya ce ba, to ai wannan magana kai kaɗai ka jiyo ta, la yufidul ilm, wannan magana taka ba ta fa'idantar da ilimi, tunda kai kaɗai ka ji ban yadda ba, hatta ya tawatara, ka jira sai na ji taron dandazon sahabbai daga mutum 10 abin da ya sama kowa ya faɗa tukunna kafin in yadda. Ba a taɓa yin wannan cikin sahabbai ba. Wannan dalilin yasa sai ka ga ƙaramin sahabi ma sai ya ji wani abu daga babban sahabi, babban sahabi sai ya karɓi wani abu daga ƙaramin sahabi. Bal lam yakunu, ba su kasance ba, ya arifuna hadhihi falsafa, sun san wannan falsafa, allati tasarbalat, wacce ta shigo, ila ba'dil muslimina, zuwa ga sashin musulmi, ba'dahum, bayan su, min at-tafriqi, na rarrabuwa, bainal aqaidi, tsakanin na rarrabewa tsakanin aqida, wal ahkami, da hukunci, fi wujubil akhdhi, Wajen riƙo, wajibcin riƙo fima fiha a cikin ta bi hadith al-ahad da hadith al-ahad. Bal kana ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya kasance idarawa, idan ya ruwaito li ghairihi ga waninsa hadisan, wani hadisi fi sifati masalan, abin da ya shafi sifar Allah misali, talaqahu bil qabul, laguwa sukan karɓa ta fuskar karɓa. Wa taqa da tilka sifa, zai kudirce wannan sifa din alal qat'i wal yaqini, akan cewa yanke ne. Sahabi ɗaya zo wajen annabi ya bashi labarin da ta shafi sifar Allah, idan wani ya ji zai karɓa, ko wasu in suka da za su yadda, kuma abu ne da ya shafi sifar Allah, yana da alaƙa da aƙida. Kama taqada ru'yatar rabbi, kaman yadda mutum zai ƙudirce hadisin cewa za a ga Allah gobe alƙiyama, wa taklimahu, da magana da Allah ɗin. Da ka samu sahabi ɗaya ne zai ruwato, raguwan sahabbai su ji kuma su yadda. Wani da'ahu yawmal qiyama, da kiran da Allah zai gobe alƙiyama, bis sauti, da sautin da alladhi yasma'uhu al-ba'idu kama yasma'uhu al-qaribu, yanda wanda ke kusa zai ji kaman yadda wanda ke nesa zai ji. Wa nuzulihi, da kuma hadisin saukar Allah ila sama'i dunya kulla laila, cewa Allah yana sauka saman duniya kowane dare, kuma hadisin yana nan a cikin Muwatta. Kaga ba zai yiwu ba a kore shi, a ce ba zai yiwu ba a kafa hujja. Mimman sami'a hadhihi al-ahadith, wa inda suka ji wa'annan hadisan, mimman haddatha biha, daga wanda ya ba da labarin ta, an rasulillahi, daga annabi, au an sahibin, ko daga wani sahabi, e itaqada bi subuti sifatiha, wanda ya kudirce tabbatuwar sifar ta, bi mujarradi sama'iha, daga jin ta, min al-adl sadiqi, daga adali mai gaskiya. Walam yurattib fiha, wato bai jeranta ba a ciki, hatta annahum rubbama tasabbatu min ba'da ahadith al-ahkam hatta yastazharu bi'akarin, kama istazhara Umar radiyallahu anhu bi riwayati Abi Sa'id al-Khudri ala khabar Abi Sa'id wa Abi Musa. ولم يطلب أحد منهم الاستظهار في رواية أحاديث الصفات البتة، بل كانوا أعظم مبادرة إلى قبولها وتصديقها والجزم بمقتضاها وإثبات الصفات بها من المخبر لهم بها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن له أدنى إلمام بالسنة والالتفات إليها يعلم ذلك. Kaga abin da yake magana kenan, cewa lam yurattib fiha, bai kuma jeranta ba a ciki, hatta annahum, hatta za ta kasance a ce su ɗin nan, rubbama, wani lokaci, wato tasabbatu min ba'da ahadithil ahkami, wato wai sai sun tabbatar ta fuskar abin da ya shafi hadisan hukunce hukunce, hatta yastazharu bi akhar, ta yadda wai sai sun nemi kafa hujja da wasu, kamar stazhara Umar radiyallahu anhu bi riwayati Abi Sa'id al-Khudri ala khabar Abi Musa, kamar yadda Umar wato ya nemi taimakon kafa hujja da riwayan Abi Sa'id al-Khudri akan a labarin Abi Musa. Walam yatlub ahadun minhu al-istizhara fi riwayati ahadith as-sifat al-battata. Kaga a hadisin sifa da wani ya ce ya ji, lokacin da hadisin Abi Musa maganan annaba, kaga da ya ce ya ji, Umar ya ce ciki akwai wanda ya ji kaza kaza. Amma kaga wannan hadisin yana da alaka da aqida. Sanda wani sahabin ya ce ya ji, ba wanda ya nemi cewa to kuma waye ya ji, a'a. Bal kanu a'zamu mubadaratan, daga suna da gaggawan karɓa, ila qabuliha, wajen karɓarta, wa tasdiqiha, da gaskata ta, wal jazm, da yanke, bi muqtadaha, da abin da take hukuntawa, wa isbati sifati biha, da kuma tabbatar da sifa da ita, min al-mukhbir lahum, daga wanda ke ba da labari gare su akanta, an rasulillahi, daga manzon Allah. Sai ya ce mallahu adna, duk mutumin da yake da mafi ƙarancin ilmamin gamewa bis sunnati, da sunnar annabi, wal iltifati ilaiha, da kuma waiwayawa zuwa gare ta, ya alamu zalika, ya san wannan. Wannan ya zo cikin Muktasar Sawa'iq Mursala na alal Jahmiyatul Mu'attila. To kaga ya kawo fuska ta huɗu. To fuska ta biyar sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhar rasul, ya kai manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka.
Wa in lam taf'al, in baka aikata ka ba, fa ma ballagta risalatahu, baka isar da manzanci ba. Wa qala, manzan Allah ya ce ma alar rasul illa al balagul mubin, ba abin da ke kan manzan Allah sai isar da saƙon Allah mabayyani. Wa qala, shi kuma manzan Allah sai ya ce ballighu anni, kaga ku isar da saƙo gare ni, muttafaqun alai. Wa qala li ashabihi, ya ce wa sahabbansa fil jam'il a'zam, a taron da yake mafi girma, yawma Arfa, ranar Arfa, ya ce antum, ku ɗin nan, tus'aluna anni, za a tambaye ku a kaina, amma antum qa'iluna, me za ku ce? Qalu, sai suka ce nashhadu annaka qad ballagta, mun shaida ka isar da saƙon Allah, wa addaita, ka bayar da amana, wa nasata, kayi abin da ya dace. Rawahu Muslim. Wa ma'lumun, abu ne sananne, annal balaga, wato shi isar da saƙo, huwa allazi taqumu bihi al-hujjatu 'ala al-muballigh, shine wanda hujja take tsayawa ga wanda aka isan masa. Wa yahsulu bihi al-ilm, kuma da an isan masa da saƙo ilimi ya tabbata gare shi. Falau kana al-khabar al-wahidi, da a ce labarin mutum ɗaya, la yahsulu bihi al-ilm, in an faɗa, tunda sun ce fi da ilimi bai tabbatuwa gare shi ko, lam yaqa bihi tabligu, da an mutum ɗaya zai isan maka da saƙon Allah, to hujja har yanzu bata tsayu gare ka ba ko, allati taqumu bihi hujjatullahi ala al alladhi taqumu bihi, wato hujjatullahi ala al-abd, wanda hujjan Allah take tsayuwa akan bawa. Fa innal hujjata, ita hujja, innama taqumu bima yahsulu bihi al-ilmu, tana tsayuwa ne ga duk wanda ilimi ya tabbata gare shi. Wa qad kana rasulullahi yursilu al-wahida, annabi yakan aika mutum ɗaya min ashabihi, daga cikin sahabbansa, yuballighu anhu, ya isar da sako a madadin manzon Allah. Fa taqumul hujjatu, hujja takan tsayo ala man balagahu, akan wanda ya isar da saƙon a madadinsa. Wa kadhalika qamat hujjatuhu alaina, haka nan hujjarsa ta tsayo gare mu, bima ballagana al'udulu, ga abin da adalai suka isar zuwa gare mu, as-siqatu, amintattu, min aqwalihi, na maganganunsa, wa af'alihi, da aikinsa, wa sunnatihi, da sunnarsa. Wala lam yufidu al-ilm, ba dan yana fa'idantar da ilimi, lam taqum alaina bidalika hujja, da hujja bata tsayo akan mu ba. Wala ala man ballagahu wahidun aw ithnain aw thalatha aw arba'a aw duna adad tawatur, ko wanda mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ko wanda ke ƙasa da adadin da bai kai mutawatiri ba, da hujja ba ta tsaya a kansa ba. Wa hadha min abtalil batil, wannan yana daga cikin mafi wato barna barna. Falai zama man qala, zai lizimci wanda ya ce inna akhbara rasulillahi, lalle hadisan manzon Allah, la tufidul ilm, ba ta fa'idantar da ilimi, ahada amrayni, ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Zai lizimci mutum abu biyu. Kaga an samu kamar yadda zai zo ya kawo hujja, annabi yana aika ɗaiɗaikun sahabbai su je su isar da saƙon Allah. Da khabarul wahid ba hujja ba ne, da duk wanda annabi ya aika sai to gaskiya ba mu yadda ba, sai idan ya turo adadin da ya kai mutawatiri sannan za mu yadda. Amma samun mutum ɗaya je isar da saƙo, wannan ya nuna cewa abin da zai je isar musu ilimi ne. In ma an ya ƙula, ko dai ya ce innar rasul lam yuballigh ghayra alqur'ana, annabi bai isar da kuma sai qur'ani. Wa ma rawahu anhu adadu tawatur, da abin da aka ruwaito gare shi adadi ne na tawatur. Wa ma siwa dalika, abin da ba wannan ba, lam taqum bihi hujjatun wala tablighin, hujja ko isar da sako bai ba. Ko dai ka ce annabi bai isar da kuma ba sai qur'ani, sai abin da yake mutawatiri ne, abin da kuma ba wannan ba, to kuma hujja ba za ta tsaya a kansa ba. Ko dai ka faɗi wannan. Wayan ma an ya kula, ko dai mutum ya ce innal hujjata wal balaga hasilani, da hujja da isar da saƙo sun tabbata, bima la yujibu ilman wala yaktadi amalan, ga abin da bai wajabtar da ilimi ko bai wajabtar da ainihin bai hukunta aiki. Ga abin da bai wajabtar da ilimi sannan bai hukunta me, bai hukunta aiki. Ko dai mutum ya faɗa haka. Wa idza batala hadani al-amrani, idan waɗannan abubuwan guda biyu suka lalace, batala al-qawlu, to zanci ya lalace, bi anna akhbarahu sallallahu alaihi wa sallama, cewa labaran da manzon Allah ya kawo Allati Rawaha thiqatul udul al-huffaz, wanda amintattu adalai mahaddata suka kawo, wa talaqqataha al-ummatu bil qabuli, al'umma suka karɓe su da karɓa, la tufidul ilm, ba ta fa'idantar da ilimi. Wa hada zahirul la khafa bihi, wannan ba abu ne da bai ɓoyi ba, a fili yake. To kuma ba zai yi ba ka ce annabi Qur'ani kaɗai ya isar da shi, sai hadisan da suke mutawatir. Hadisan da suke mutawatir fa su wuce kaso 20 ba cikin 100. To yaushe ne zaka ce abin da bai wuce kaso cikin 100 ba da shi za a gina addini, a yi watsi kaso cikin 80 da annabi ya zo da shi? Yaushe zai yi haka? To in ko haka ne, ashe ko idan aka isar da saƙo ko ta hanyar adadin da ba mutawatiri ba ne, hujja da ilimi ya tabbata ga duk wanda saƙon ya zo mai ta wannan hanyar, dole a karɓe shi a matsayin ilimi. So wannan shine magana ta ƙarshe, ‘yan uwa, na so in yi ta tun a farko. A yanzu saura minti nawa? A shine dangane da abin da suka faffaru da wani sarki daga cikin sarakuna da na yi magana a Kano akan issue ɗin Inusa Yelo. Akwai wasu daga cikin malamai waɗanda suke amintattu a wajena sun bugo min waya, sannan bayan malamai, jama'ar Kano na fahimci saƙonsu yadda suka fahimci abin a farko. Kasance wannan case ɗin da ya fara, ya fara daga masarauta ne, daga hannun dagaci, dagaci zuwa hakimi, hakimi zuwa fadar sarki. Su wannan dalilin yasa da yawan mutane sai aka fahimci cewa kaman case ɗin a farko wajen miƙa shi Yunusa Yellow yana da alaƙa da masarauta. Ta cikin waɗanda aka mun bayani cewa suna da alaƙa da case ɗin a wannan lokacin, yana malamin addini, ina ganin kusan shine kwamishinan shari'a. Sai ya ce a'a, ba haka matsalar take ba, ganin cewa masarauta tana da alaƙa da case ɗin, sai da yawan mutane sai suke fahimta cewa kamar masarauta tana da alaƙa gurin wato miƙa shi. Wannan shine bayani a taƙaice. Magana ta ƙarshe da nake so in yi shine abin da yake da muhimmanci da nake so dama in isar da saƙo a kan shi, shine kamar yadda su suka faɗa cewa gwamnatin tarayya da interest na gwamnatin jiha ta wannan lokacin suka turo, wannan dalilin yasa aka ɗauke shi aka miƙa shi. Abin da muke cewa, idan har shi da ba kisa ya yi ba, amma gwamnan wani jiha zai iya turowa da interest na gwamnatin tarayya abu jinin yarinya ko abu kadin haƙƙin wata yarinya ƙwaya ɗaya, wannan ƙalubale ne ga shugabanninmu a arewa su tashi sanda duk wani abu ya faru su iya ƙoƙarinsu gurin bin haƙƙin ƴan uwansu don mutuncinsu ya dawo. Sannan kuma shi wannan gwamna da na Edo da wannan abu ya faru, tsakani da Allah bincike ya nuna cewa ya yi ƙoƙari tun daga waɗanda abin ya ritsa da su, waɗanda ba su mutu ba aka yi escaping ɗinsu, ya sa an dawo da su, da ɗaukar nauyinsu a asibiti, da zuwa Kano wajen jajantawa, da alkawarin cewa zai biya diyan wasu, da matakan da aka ɗauka ta fuskar jami'an tsaro wajen kama wasu a kai su Abuja, da yadda ma ɗazu na ji rahoton ni a BBC yadda mutanen da abin ya shafa a area da abin ya faru sun wawwatse su. Wannan gaskiya ya ƙoƙari. Kusan bincike ya nuna wani abu bai taɓa faruwa a kudancin Najeriya ba aka ɗauki irin kwatankwacin matakin da shi ya ɗauka a yanzu. So kiran da muke zuwa ga shugabanni, idan irin wannan abin ya faru da jama'a su a duk inda suke, su tashi su yi abin da ya dace. Wannan mu shine kiran mu, wannan shine saƙon mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.